Sofi, Sofi. Sofi, Sofi. Sofi babbar yarinya. Ya aka yi ban ɗan jama.
Lafiya lau.
Kin ce akwai wani magana da kike so ki gaya min, to ina sauraron ki.
Eh. Ka dai san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Eh, haka ne, da wannan nan. So wai tsaya, bari in tambaye ki saboda Allah. Ke wace irin mace ce? Wani irin so kike wa Kamis ne saboda Allah da Annabi? Eh?
Ni dai ina wa Kamis so ne irin wanda uwa take wa ɗanta.
Kin san ba ƙaramin kuskure ba ne zuciya ta dinga son wanda baya son ta. Kin san da haka?
Na sani, domin ba ni da yadda na iya. Zuciyata tana muradin shi.
Wai me yasa zuciyarki take muradin sa? Hmm?
Saboda shi mutumin kirki ne mai jiko.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke ba? Saboda ke mutuniyar banza ce. Hmm?
Haka ne, amma ina so a matsayinka na abokin shi ka taimaka min ka shawo min kanshi da soyayya da nake so.
Zan jarraba, zan gani ko Allah zai sa zan. Hello, Kamis ya, kana ina? Ka ƙaraso? Shigo mana, shigo falon, ina ciki. Ka ga abin da yake haɗa ni da kai, ka shigo mana. Kin san me? Mutumin ne yake cewa zan raka shi wata anguwa, shi yasa ba zai samu shigowa.
Za ku iya tafiya da ni?
Ah, why not? Ni dai za ki je, mu ba ruwan mu jera da mace a gurin ba wani abu ba ne. Eh?
Ina jinki, ki yi magana.
Ni ban ma san me zan ce ba.
Kuma kika ce kina son magana da ni?
Eh, na zo ne don in ganka.
To ai gani kin ganni ko? Kin ganni ko?
Awa. Kamis, Safna tana son ka. Tana son ka sosai. Ya kamata ka bata soyayya.
Ka fi kowa sanin cewa ba na soyayya. Karatu ne kawo ni garin nan.
Karatu ba zai taɓa hana ka soyayya ba. Sai dai in kana da wani abu a cikin zuciyarka ko kuma idan kana da wani ra'ayi.
To kaga, ban da ra'ayi kuma ban shirya ba. Ni kuma na faɗa miki gaskiya. Ba zan yarda da ke ba, ba zan iya soyayya da ke ba.
Ita soyayya ba a mata shirya yayin da take ƙoƙarin shiga zuciya. Soyayyarka ta shiga cikin zuciyata ba tare da na shirya ba, kuma ba zan iya haƙura da kai ba.
Shikenan. To, ina tare da ki 100%, ina tare da ki.
Ko?
Ai ba daga ƙafa. Wallahi sai ka so ta.
Eh?
Eh.
Ka so ta
Ah.
Ni kuma na yi alƙawari sai na sa zuciyarka ta so ni ta kowane hali.
100% ina tare da ke a nan.
Ko?
Ha?
Zuciyata, zuciyata, na baka ka karɓa. Zuciyata, kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata, lamban ƙaunarka, za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na aunawa.
Zuciyata Zuciyata ita sirrina. Zuciyata wani sirri ne, duba shi a idona.
Kamal, wai dan Allah me yasa idan na ce ka shigo daga cikin mai hira kake ƙin amincewa ne?
Haba tawan, me kike ci na baka na zuba? A duk lokacin da muka zama miji da mata, ba sai kin ce in shigo ciki ba. A yanzu kuma na zo ne saboda idanu da suke kewan kyakkyawar fuskarki. Kunnuwa kuma suke jin mararin jin sautin muryarki mai sanya nishaɗi a cikin zuciyata. Zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman don nuna kulawa. Kulawa ta musamman ce saboda ki, ke kuma ta musamman ce a gare ni. Don haka gani a gare ki, ki bani dukkanin irin kulawar da zuciyarki take so.
Kamal, zuciyata na son baka kulawa. Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin su tashi. Kifi na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka domin na yi rayuwar farin ciki mai ɗorewa. Don haka zan baka kulawa irin wadda ta dace da kai, masoyina.
Kalmomi uku sukan sa zuciyata ta buga cikin sauri. Kalmomi uku sukan sa ƙafata ta girgiza in kasa tsayuwa. Kalmomi uku sukan sa kaina ya girgiza. Wannan kalmomi su ne ina son ki.
Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba.
Hello, rabin raina. Da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Ke, da ke da babanki, ina son ku ji tsoron Allah, ku gaya min gaskiya. Waye baki wannan waya?
Shi ne ya bani.
Shiwa?
Saurayinta ne ya bata.
Saurayi?
Eh.
Yanzu ke, saboda bani da mutunci a idanki, bani da daraja a idanki, har ki saurayi, saurayin da zai ɗau kyauta ya baki, amma mahaifinki bai sani ba.
Don Allah Abba ka yi haƙuri. Wallahi san da ya fara zuwa gurina sai da na ce zan gaya maka. Shine mama ta ce wai ba sai na faɗa maka ba.
Eh, ni ce nan da bata iko, saboda ni ma ina da iko da ita.
Yanzu na gane inda matsalar take. Ke, mana. Ki kira min saurayin naki, ki ce ina son ganin shi ya zo. Ki kira min shi mana!
To. Hello?
Wani me yasa ku teloli ba ku da son cika alƙawari ne haka?
Da Allah ki daina faɗin haka. Wallahi akasi ne aka samu, shi yasa kuma ban yi miki ɗinkin ki da wuri ba.
Kaga babu wani uzurin da zan maka. Yau kimanin wata ɗaya kenan fa kayana ke wurin nan. Ka san Allah? Yau ba zan fita daga nan ba sai ka haɗa min kayana.
Insha Allahu da ɗinkin ki zaki tafi, tun daga shi kin taddo ni ina yi, da shi zaki tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, mutum ya aka ne?
Lafiya lau wallahi.
Ka gani sai yanzu ko?
Me ya tsayar da kai to?
Albishirinka. Ba wani mutum ne ke da son gani ba.
Ramlat?
Ita kuwa. To, kuma ka san wani abu, bisa ga dukkan alamu zance ne na aure.
To. Allah sanya alkhairi.
Amin. Amma fa idan Allah ya sa na auren Ramlat, to kai ne sila.
To. Me yasa ka faɗa haka?
Sai da farkon zuwan ta shago na gurin ka ta zo. Sannan kuma kai ne mutumin na farko da ka fara yin kwatancin gidansu na gidansu. Ah, inda a ce so samu ne ko da ka bar ɗinkin da mun tafi tare da kai masa kana abokina kamar rakiya.
Ka san Allah? Babu inda za ka je yau sai ka haɗa min ɗinki na.
To, kai yau ka tarko ne aka yi mu.
Karshe yau yar arashi ne a shagon tamu.
Kana gani dai, gaba fa aka sani aka tsare ni. Yau fa a tarko ne niki.
To shi ke ni ba ka ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Wani zaki yawan sa kanki a cikin damuwa ne?
Wallahi abin da ya sa ni saboda ina ta tunani ne akan hukuncin da Abba zai ɗauka akan Jabir. Ban san menene ƙudurin shi ba. Ina gudun kai ya zo ya aikata abin da zai raba soyayyarmu da Jabir, shi yasa.
Kwantar da hankalinki. Babu wani abu zai iya raba soyayyarki da Jabir tunda ina tare da ku.
Saboda na ga Abba ya ɗau zafi sosai akan shi ne, shi yasa.
Ai ko wuta ya zama, ni zan iya sanyaya shi, ki banni da shi.
To shi kenan.
Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ba ita bace ba, mahaifinta ne. Eh, lafiya. To, ka ƙaraso? Ka ƙaraso? To, ɗan jira ni, ɗan jira ni. Ina zuwa.
Mai gida, tsaya. Mai gida, kamar na ji kuna waya, yaron nan ne ko sauran yarinyar nan?
Eh, shi.
Idan Allah shi wata shawara zan baka. Idan ka fita kun ji za ku yi magana da shi, dan Allah ka san irin magana ka tafa mishi, kar ka je ka hau ya zo ya ce ya fasa aurenta.
Ne sai ka ce wani ƙaramin yaro, san irin magana da zan gaya mai. Kuma me na maganar wai zan hau sai ka ce wani farashi?
Sai aka je ne ka ta mishi faɗa, shi yasa kaga aurenta zai yi.
Ai ba haka ba ne ba. Gara in je ya ganni in gan shi, kuma kyawawan ɗabi'unsa shi zai tabbatar da bashi wannan yarinya. In ku kika ga bai samu wannan yarinyar ba, to na je na riske shi akan akasin abin da nake tsammani. Ke matsalar ki kenan wallahi. Na gaya miki gaskiya. Wallahi Allah baki da matsala. Wallahi dan zo har ba. To kin ga, idan kina ganin ba za ki iya jira na ba ko, ki je gidanki. Yau komai dare dan zo in same ki. Wallahi Allah da gaske nake miki dan zo. Kin san kawai abin da nake so da ke? Ki mun taya din kayan daɗi. Domin kin san da son kayan zaƙi. Ki san nake son ki, kar ki damu. Sai na zo. Assalamu alaikum. Alaikum assalam.